قال المؤلف رحمه الله تعالى mai littafin Hiliya Bukur Abu Zaid, abu na 31, yana gaya mana cewa yana cikin abin da ya zama wajibi ga ɗalibin ilimi ya kula da shi shine alluju ila Allah ta'ala fi talabi wa tahsil. Lalle ɗalibi wato ya koma ga Allah ta'ala, an gane, fi talabi wa tahsil, wajen neman karatu. Me alluju? Jingina, dogaro ga Allah madaukin sarki wajen neman karatu da tara shi. La tafza idza lam yuftah laka fi ilmin min al-ulum. Kada ka firgita, shine faza. La yahzunuhum al-faza'u al-akbar. Yawwa, kada ka firgina, kada ka firgita idan ba a maka buɗi ba cikin wani ilimi daga cikin ilmumuka. Kar ka damu, kar ka ce ko ina sai ka zama gwani a ciki. Faqad ta'asad ba'd al-ulumi ala ba'd al-a'lam al-mashahir. Haƙiƙa wasu ilmuka sun yi wahala, shine ta'asat, sun yi wahala, sun gagara samuwa. Ba'd al-ulum, wasu daga cikin ilmumuka, ala ba'd al-a'lam al-mashahir, ga wasu manya-manyan sanannen malamai, sanannun malama kuma shahararru. To kai waye dan wani abu ya kubuce ma? Wa minhum man sarraha bidhalika, a cikin malaman da suka rasa wani ilimin akwai wanda ya sarraha, ya fito fili ya faɗa, kama yu'lamu min tarajumihim, kamar yadda ake sani a wajen tarjama su da bayanin tarihin su. Tarajum jam'i ne na tarjama, muna iya ganewa mun zo karantawa. Wa minhum, cikin su akwai al-imam al-asma'i fi ilmi al-arud. Imam al-asma'i bai iya arud ba. Asma'i da kake jin sa ƙwararren malamin nan, amma babu arud, Allah bai bashi arud ba. Akwai ar-ruhawi al-muhaddith, babban malami ar-ruhawi kuma malamin hadisi, shi kuma fil khat kwata kwata bai iya rubutu ba, yayi yayi ya gagara. Yanzu nan malam yana baka haƙuri ne, kada ka zo ka samu wata matsala cikin wani ilimi ka ga baka iya baka shiga damuwa, kar kai haka. Wa ibn salah fil mantiq, ibn salah bai iya mantiki ba, ya kasa samun ilimin mantiki. Wa abu muslim nahwi, shi ko abu muslim nahwi fi ilmi tasrif bai iya sarfu ba, ya samu matsala a sarfu. Sarfu dan uwan nahwu ko yawa. Wasuyuti fil hisab, ga Imamu Suyuti da ake ganin bahar ne, jama'a mai hada ilimi, amma wallahi bai iya lissafi ba. Yace a duniya ba abin da yake wahal da ni irin lissafi. Yace na iya komai na ilimi, komai ku tambaye ni, amma ka kuma tambaya akan lissafi. Ba bai iya lissafi ba Suyuti. Haka Abu wa Abu Ubaida wa Muhammad bin Abdul Baqi al-Ansari wa Abu al-Hasan al-Qutai'i, al-Qati'i kai ko da Abu Zakariya Yahya bin Ziyad al-Farra'u da Abu Hamid al-Ghazali din dai da ka sani, khamsatuhum, biyar ɗin nan gabaki ɗaya, lam yuftah lahum bin nahwi, duk ba samu buɗe a nahwu ba gaba ɗaya. In dai matsalar nahwu ne to kar ma ka tambaye su, ka ji su waɗannan malam Abu Ubaida da Muhammad ibn Abdul Baqi al-Ansari da Abu al-Hasan al-Qati'i da Abu Zakariya Yahya bin Ziyad al-Farra, Imam al-Farra, da Abu Hamid al-Ghazali. Duba Ghazali fa duk shahararsa, amma ba na hau, ba samu buɗi ba. To kai ma kaka samu matsala. Allah zai iya baka Qur'ani ya baka hadisi, amma wallahi idan an zo maganar fiqhu kuma ba kai. Ko Allah ya baka fiqhu ya baka hadisi, amma Qur'ani kuma ka gagara hadda. Ko Allah ya baka hadisi ya baka nahawu, amma idan an zo matsalar Qur'ani kuma sai dai ku koma gefe. To wannan kai ya rage maka himma. Shi yasa ake so a samu specialization ko at-takhassus, specialization, at-takhassus, a ina mutum ya kware, kowa da inda ya kware. Za ga wani in ya zo hadisi ba laifi, in ya zo nahawu ba laifi, in ya zo waye ba laifi. Wannan Allah ne yake ga dama ya ba mutum. Wani kuma gaskiya za ga daman ba, yana da matsala akan wani abu. To wannan kada ya dame ka. To Ibnu Jama'a Allah masa rahama yana cewa a cikin Falalar wato ladabin malami tare da almajiransa, idan malami ya fahimci cewa ɗalibi ba yi da rabo a cikin wani fanni, ya ja ɗaliban nan, ya ja, ya ja ya koya masa wani abu na ilimi, wani fanni, sai ya ga bai da rabo, to gaskiya ya ba wa ma ɗalibin nan shawara ya ce ya haƙura. Ana karantar da ɗalibai kaza kaza kaza, sai ka ga wani ɗalibin in dai an zo matsalar nahawu to yana ƙara wa ɗalibai rauni ne, shi matacce ne a nahawu, to za ka iya cire shi daga ajin 'yan nahawu ka tura shi can inda ya fi ƙwarewa, ka ba shawara ya bari. Wal intiqali ila ghairi, ya koma wani ilimin ma yurja lahu falahu, inda ake tsammanin zai samu wato rabo. A cikin Tazkiratu Sami al-Mutakallim haka ya faɗa Ibnu Jama'a. Wani malami ce idan lam tastati ilman fada'ahu wajawisu ala ma tastati'u. Idan lam tastati ilman fada'ahu wajawizhu ila ma tastati'u. Idan ba za ka iya wani ilimi ba ka ƙyale shi, ka tsallake shi, ila ma tastati'u, ka je ka samu abin da za ka iya. Ban sani ko kuna ganewa, kuna fahimta? Yawwa. Wani malami, wani bawan, wani mai gida ya tura ƴaƴansa ana musu, ya ce kowa sai ya je haddace Qur'ani. Ya tura su, wani sai ya zama bai da rabo a ciki, sauran duk sun haddace, shi ko abun ya gagara, ko izu biyu ma ta gagara zama. Aka buga, aka buga, ya sai ya ce kaga kai, tunda dai ka samu imani da takawa, ka ce baban kai kai ka kasuwa. Eh gaskiya a nan ne baka da rabo. Ya buga, ya buga, babu, Qur'ani ya ki zama. To sai a samu masa wani abu. Kuma ku daina wahala, kamar misali mutum ne ya tura 'ya'yansa je su karatun boko, wancan ya ci waye ya ci, wancan ya maimaita sau 20, shekara 20 ko shekara 10 yana ta abu ya gagara, sai ka ce dole ya haƙura mana je a buɗe masa gidan gona, ko ba ka ba ne, ko a buɗe masa gurin wankin mota, ko faskare a tara masa itace, ya zama ya nemo mai faskare yana ci yana sai da itace, nan Allah ya masa buɗi, ko kuwa? Yawa, ku rinka lura, tasnifun nas kenan, kowane mutum ka ajiye shi inda ya dace. Yanzu akwai malamin da idan ya zo yana maka tafsirin Alkur'ani rau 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 ya kware, amma kana bashi karatun hadisi kuma sai ka ji babu daɗi. Akwai wanda yana da zaƙin baki akan hadisi, ya kware, ya shiga nan ya fita nan ya shiga nan, amma da zaka bashi matsalar fiqh kuma bai da, sai ga kawai dai gashi dai ana yi. To kowa sai ya riƙe abin da iya yi, ba shikenan ba, ko ba ka ba ne? Fasal al-faqiha takun faqihan mithlahu, la khayra fi ilmin bighairi tadabburi. Ka tambayi malami, salil faqiha takun faqihan mislahu, tambayi malami masanin fiqh, kai ma sai ka zama irin sa faqihi. La khaira fi ilmin bighairi tadabburi, babu alheri a cikin ilimin da ba a bibiyansa, ba a tadabburi. Wa idza ta'assarat al-umuru fa arjiha wa alayka bil amri alladhi lam ya'suri. Idan al'amura suka yi kunci to ka jinkirta su, shine fa arjiha, ka jinkirta su. Wa alayka bil amri alladhi la ya'siru, ka kama abin da yake bai da wahala kawai. Wa ya ayyuha talibu, ya kai dalibi, da'ifin ragba, ka ninka kwadayinka. Da'ifin ragba, ka ninka yi kwadayinka. Wafza ila Allah fi du'a, ka firgita ka koma ga Allah wajen yawaita addu'a, wal luju'i ilaihi, da karkata da jingina zuwa gare shi, wal inkisari baina yadayhi, da nuna gajiyawa da karyewa a gaban Allah. Wanda ya karye a gaban Allah sai Allah ya dora shi sama da shi. Haka ake son ɗalibin ilimi kullum ya mai da lamarinsa ga Allah. Komai ya same ka mayar ga Allah, dan kai kafi kowa sanin Allah, kai kake karanta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan abu ya dame shi sai ya kama sallah. Idan abu ya dame shi, annabi idan ya shiga damuwa, hadisin Imam Ahmad da Nasa'i, idza hazabahu amrun faza ila salah, kullum sai koma sallah, ya nuna gajiyawarsa ga Allah. Wa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kaga Ibn Taymiyyah da kake ji, ya kasance kasiran ma yaqulu fi du'aihi, da yawa yana faɗa cikin addu'arsa, idza sta'sa alaihi tafsiru aya, idan tafsirin wata aya ta wahala gare shi ya kasa ganewa. Ibn Taymiyyah Wai wata aya ta zo ta rikice masa ya kasa gane ta. Ibnu Taymiyya ba irin kai ba da komai aka tambaye ka sai ka ba da ansa. Kana jin cewa ai Qur'ani to me abin da za a gaya mutane. To Ibnu Taymiyya fa idan abu ya kuntace masa, in abu ya tauri, aya min kitabillah, kaji abin da ke cewa: Allahumma ya mu'allima Adama wa Ibrahima allimni. Ya Ubangiji da ka allama Adama wa allama Adama al-asma'a kullaha, ya wanda ya sanar da annaba Adam, wa ya mu'allima Ibrahim, ya wanda ya sanar da Ibrahima ilimi, wa ya mufahima Suleiman, ya wanda ya fahimtar da annabi Suleiman ilimi, fahimni, ka fahimtar da ni. Ya mu'allima Adam wa Ibrahim allimni, wa ya mufahima Suleiman fahimni, ka bani ilimi da fahimta. Za a iya baka ilimi amma ba baka fahimta ba. Yanzu mahaddacin Alkur'ani ai kaga yana da ilimi, amma kuma ba kowa ne yake zuwa fassara abin da ya haddace ba. Kaga uta al-ilma wa lam yu'ta al-fahm. Ya san Qur'ani ya haddace amma kuma bai fahimce shi ba. Wannan din yana da matsayi ba bai da shi ba. To ka nemi al-ilmu wal fahm. Za ka yi ta karatu rau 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 amma kai ma baka fahimta ba, ko kuma ka fahimci kuskure. Ban sani ba ko kuna ganewa. An samu wani malami da ake ce da shi Abu Ali Ibn Sina. Ai an san Ibn Sina ko? Ya rasu shekara ta 428. Ibn Sina 400, Abu Ali Ibn Sina 428. Idan al'amura suka rikice masa, wata matsala ta addini ta rikice mai, sai ya alwala kur ya tafi masallaci. Ya buga, ya buga, ya buga, sai ya tafi masallaci, sai ya ta sallah. Ana la ashrabu hada, sai ya ta sallah, ya ta sallah, yusalli, ya ta addu'a: ya Allah ka sauƙaƙa mu wani abin da na kasa ganewa, ya Allah ka fahimtar da ni wannan, ya Allah duk abin da ya toshe ka buɗe mun shi, ya Allah marfin nan ka buɗe mun shi. Haka Ibn Sina yake, kamar yadda aka kawo cikin Wafayatul Ayan, kamar yadda aka kawo cikin na Wafayatul Ayan. Amana ta ilimi, dole ne ɗalibi mai neman ilimi, mai neman karatu ya sifantu da amana. Yajibu ala talibil ilmi fa'iqu tahalli bil amanati ilmiya. Wajibi ne ga ɗalibin ilimi ya sifantu da amana ta ilimi. Wajibi ne dole ya sifantu da amana ta ilimi. In an ce fa'iq, wai zamanto mai tsololuwar sifantuwa da alama amana ta ilimi. At-tahalli, yayi ado da kwalliya da amana ta ilimi. Fi talabi, wajen neman karatu, wa tahammuli, da kuma ɗaukan karatun, wal amali, da kuma aiki da karatun, wal balaghi, da isar da karatun, wal ada'i, da bayar da shi. Ko yaushe ka zama mai amana. Rashin amana shi ke rusa komai. Fa inna falahal ummati fi salahi amaliha. Rabautuwar al'umma, lalle rabautar al'umma yana tabbata ne akan gyaruwar aikinta. Idan al'umma tana aiki na ƙwarai da amana, to za ta samu rabo a wajen Allah. Wa salahu amaliha fi sihhati ulumiha. Kyawun aikin al'umma yana tabbata ne akan ingancin iliminta. Ya zama al'umma ta ginu akan neman ilimi na ingantacce, Alqur'ani da sunna, dan shine ingantaccen karatu. Allah ya ce, Annabi ya ce, babu tatsuniyoyi, babu kuma wasu khurafatu da karanta wasu kissoshi da tarihai da ba su da asali, a bautar da mutane akan wani abin da ba shine asali ba. A'a, a ba mutane ingantaccen ilimi. Wa sihhatu ulumiha fi an yakuna rijaluha umana. Kyau, al'umma tana samun ingantaccen ilimi ne idan wato mazajen da suke neman ilimin, mazaje ana nufin malamai da ɗalibai, idan sun zo amintattu. Idan malami ya zama amini, zai kawo maka ingantaccen abu. Idan ɗalibi ya zama amini, zai isar da ingantaccen abu ga wanda ya kamata isar musu. Amma in malami ya zama bayi da amana, to kaga ilimi ya lalace, zai iya ƙarya, kuma zai iya juya nasi tiryam tiryam, ya kawo nasi kurin sai kwantar da shi kawai, a fahimci wani abu ba haka ba ne, kuma a yi masa Allahu akbar a wuce. To dole malami ya zama yana da amana. Dole ne in za ka karanta nasi ka yi tunanin faɗi wa mutane gaskiya, Kuma ka ɗora su akan gaskiya, ko da ku wannan abin zai kai ka ga rabuwa da matsayin da kake da shi ko rayuwarka. An yakuna rijaluha umana'a fima yarwuna aw yasifun. Lallai malamai su zama masu amana cikin abin da suke ruwaya da su da ɗalibai ko abin da suke sifantawa. Faman tahaddatha fil ilmi bighairi amana, malam ya ce duk wanda yake zance a cikin ilimi ba tare da amana ba, faqad massal ilma bi qurha, haqiqa yayi wa ilimin sa qurji. Faqad massal ilma bi qurhatin, ya shafa wa ilimin sa kurji. Yanzu ana son kurji a jiki, alama ne, ana ganin ka za a ce to wane yana da ciwo a jikinsa, ciwo matsala ne. To sai a ce wane tunda bai da amana iliminsa, to yana da matsala a da'awarsa. Sai ga mutane suna gefe gefe da kai, suna taka tsantsan. Amma matuƙa sun yadda zaka gaya musu gaskiya, ka karanta musu gaskiya yanda ka fahimta haka zaka gaya musu, to ka huta. Kuma Allah shi zai kare ka, ba dan adam ne zai kare ka ba. Amma yawanci muna tunanin kuma mu nemi kariya ne daga yan adam, wanda kuma gaskiya wannan ba shi ba ne ba. Wa wada'a fi sabili falahi al-ummati hajara atharatan, a hajara atharatin. Kuma wannan mutumi da ya sanya wa iliminsa kurji, to ya wa wada'a fi sabili salahil umma, ya sanya wato dutse na tuntube, hajara athara, dutsen tuntube, dutse da zai sa a yi tuntube, fi sabili falahil umma, a hanyar da mutane za su samu rabauta. Mutane an ɗora sanya da za su samu rabauta, ka jefa musu dutse da za su yi ta tuntube. Kaga illar rashin amana a karatu kenan. Gashi ka ɗebi mutane yu sun tafi kamar za su samu tsira, ashe a hanya sai sun samu matsala. Saboda malamin da ya ja ka bai da amana, to dole sai ka samu matsala a hanya. Ashe kaga malami ya kamata ba wai zai yi tunanin kansa da kansa ba. Kamar yanzu direba ne, yanzu direban da ya zo yana tuka mutane mota, kurin ya kama gyangyaɗi, ba shi zai halakar da kansa shi kaɗai ba, zai halakar da al'ummar da suke cikin motar nan ne. Direba ya ɗebo tirela da mutane a ciki a baya, gaba da baya da mutane, ko ya ɗauko luxurious bus, kurin bacci ya kama shi. Kaga cin amana ne, direba yana tuka mota yana bacci, sai ya ci gaba da yin bacci, me zai faru? Halakar da al'umma zai yi gaba ɗaya. To haka malamin da ya zama bayi da amana a cikin jagorancinsa, zai ja mutane za su bi shi, dan ba lalle ba ne su gane rashin amanar da wuri, to kaga zai je ikifar da su ya halakar da su. La kiyaye mu. La takhlu at-tawa'ifu al-muntamiyatu ila al-ulumi min ashkhasin la yatlubuna al-ilma liyatahallaw bi asna fadila aw liyanfa'u an-nasa bima arafu min hikmatin wa amsal min hikma, wa amsalu ha'ula'i la tajidu al-amanatu fi nufusihim mustaqirra. Malam ya ce ana samun ƙungiyoyi, shine tawa'if, jam'i ne na ta'ifa. Babu wata ƙungiya da ka sani, ba wata jama'a da ka sani, ko jama'a wannan zamani ko jama'a zamanin da suka wuce, waɗanda suke danganta kansu zuwa ga ilimi. Almuntamiyatu, al'intima'u dangantuwa, almuntamiyatu ila al'ulumi, waɗanda suke danganta kansu zuwa ga wasu ilmumuka, min ashkasin na mutane, la yatlubuna ilma, yawancin suna neman ilimi ne liyatahallau bi asna fadila. A ba wai suna neman ilimi ne dan su samu su yi kwalliya da falala madaukakiya ba, shine bi asna fadila. La yatlubuna al-ilma liyatahallau bi asna fadila, ba suna neman ilimi ne dan su samu wata falala madaukakiya ba. Aw liyanfa'u an-nasa bima arafu, ko kuma suna neman ilimi ne dan su amfanin mutane ba, ba dan haka suke yi ba. Min hikimatin, cikin abin da Allah sanar da su na ilimi. Hikima ana nufin ilm. Wa amsalu haula'i, kaga waɗannan misalin su, la tajidu al-amanatu fi nufusihim mustaqirra, wallahi ba za ka samu amana a cikin zukatansu ta tabbata ba. Waɗannan mutanen duk wanda suke neman ilimi ba dan su samu, ba dan falalar ilimin ba, dan in an gaya maka magana akan falalar ilimi, falalar ilimin ta isa ka nemi ilimin dan falalarsa. Kuma an gaya maka falalar amfanar da al'umma, karantar da mutane, falalarsa, to ya kamata tunanin wannan falala ya sa ka dage ka yi karatu don ka amfanar da mutane. To amma wallahi akwai waɗanda suke neman ilimi ba don su je su karantar ba, wallahi kurum don su samu connection ne a cikin al'umma kawai.
Kurum suna yi ne dan su samu wata dama ta duniya kawai. To wannan duk wanda yake neman ilimi don neman damar duniya, to ba za ka samu amana a cikin zuciyarsa mustaqirra ta tabbata ba. Haka ne ko ba haka ba? Wala yataharrajuna an yaru ma lam yasma'u. Irin waɗannan wallahi ba sa jin tsoro, shine la yataharrajun, ba sa jin tsoro ko su shiga cikin wani kunci wai dan sun ruwaito maka abin da ba su ji ba. Za su iya maka ƙarya, iya karewar rashin amana ai malami ya ruwaito maka abin da bai ji ba. Aw yasifu ma lam ya'lamu, kuma ba za su ji nauyin sifanta maka abin da ba su sani ba. Zai zo yanzu yanzu ya ta maka bayani ya sifanta maka abin da bai sani ba. Wallahi duk dan bid'an da kaga ya bata, ya bata ne ta dalilin malamin shi. Kuma suna nan suna halakar da mutane dare da rana, sun sani. Wallahi akwai wani malami da yake gaya wa wasu yan uwa, ni na san shi, na san shi, ya san ni wallahi. Muna haɗuwa da shi, abin mamaki muna zuwa muna wa'azi gidan alhazai a Makka da Madina. Yana cikin malaman da suke ba mu matsala, su rinka cewa alhazai mu wahabiyawa ne, ba ma son annabi, a daina sauraron fatawoyin mu, a daina kaza, a daina kaza. Wallahi wata rana muka zo a nan Najeriya ake magana shi, ana cewa kaza kaza, ya ce kowa ya san ku kuna yi dan Allah ne, kowa ya san ku malaman Allah ne, kun an san abu nan. To amma yaya za ku same mu da mutane ku raba mu da su? Kuma in waɗannan mutanen da kuke gani, yayin da kuka nuna musu Allah, kuka ce musu Allah, to wallahi za su muku rayuwar keke da keke ne, ba za ku samu komai a hannunsu ba. To mu in muka ƙyale ku kuka cinye kasuwar, kuka ɗebe mutane kuka mai da su na Allah gaba ɗaya, to mu me za mu samu? Wallahi karar ya faɗi wannan, kuma malami ne. Kai bari in gaya maka ma, gani ake ma shine shugaba ne ma na malamai a inda yake, shugaban malamai ne. Eh, wannan mu yake gaya ma, ya ce haka Allah yana dariya, ya ce haba malam, ya ce yayin da muka bar kuka je kuka ta mutane wa'azi suka fahimce kuka gane, to mu yaushe za mu zo hajar mu za mu tallata? Yace mu ba yan siyasa ba ne, mu ba manoma ba ne, amma dole mu zagaya mu samu abinci. Yace kurin ita ce gaskiyar magana. To yanzu dan Allah wannan za a samu amana a cikin zuciyarsa? To wannan kunzubin jama'ar da kake gani, da yawa wasu tunanin su gajere ne. Tarin mutane da zaka suna sauraron wani ko malami yana da mugun tasiri akan al'ummarsa. Kuma wallahi yanzu zai zo ya jawabi na minti 20, 30, 40, wallahi sai tashe ku daga kan manufar da kuke kai. Kuma wallahi yana da wata manufa da yake so nan da shekaru zai dasa muku ita. To dan me yasa zaka zama kai kurin kullun wato baka kishin kayi karatu ka samu ilimi mai zurfin da zai baka ba'a ya baka ƙarfin da zaka iya bincike? In ma wani ya faɗi wani abu ne kana iya zuwa ka bincika. To shine abin da ake so ɗaliban ilimi su sifantu da shi. Amma ya lait, kowa ya fi son ya zama muridi, kullum ya zo ya zauna dan Allahu akbar ne shi. A faɗa ka ce Allahu, ai gwanda ka bari wata ran ka faɗa su ce Allahu akbar, ko ba ka ba ne? Ba kishi, ɗaliban ilimi kishi yayi karanci. Mutum shekara shekaru yana karatu baya jin zafin cewa har yanzu ban samu wani abin da ni ma zan fara amfanar da mutane ba. Ba wace aka yi gaggawa ba, amma dai ya kamata ka ƙara himma. Fala yataharrajuna an yarwu ma lam yasma'u aw yasifu ma lam ya'lamu. Wa hadha ma kana yad'u jahabizatu ahli al-ilmi ila naqd ar-rijal. Wannan shi yasa manya manyan malamai, shine jahabiza, manya manyan malamai mazuwa ilimi suke naƙadi ga malamai, wasu malaman su rinka naƙadi ga wasu. Me naƙadi? Challenge. Yayin da mutum ya zo ya faɗi wani abu, sai a samu wani daga baya kuma ya bi yana warwarewa yana gyarawa, ko ba haka ba ne? Saboda akwai waɗanda suna yin karatun amma babu amana. Ko yanzu na gaya muku cikin tarihin alwadda'un, masu yin hadisin ƙarya, akwai malamin da ya je zauna gaban sarki, sai ya ga wannan sarki na zamaninsa yana sha'awar kurciya, sai ya sa a kawo masa kurciya na wasa da ita. Kurin ya zo ya kera masa hadisi tirem tirem har ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan falalar kurciya, dan ya sake masa hadisin a bashi abin da za a bashi kurin. Kai. فلا يتعرجون أن يروا ما لم يسمعوا ويسمعوا ما لم. وهذا ما كان يدعو جهابذة أهل العلم أن في إلى نقد الرجال وتمييز ما يسرف في القول ممن يسوغه على قدر ما يعلم. Dan su ainihin bambance ga wanda suke wuce gona da iri wajen zance, wato su faɗi abin da ba haka ba ne, su kuma malaman masu naƙadin su zo su fitar da mummuna su kawo kyakkyawa.
Kuma me yin wannan wato zai yi shi ne a bisa gwargwadon abin da ya sani, ko ba haka ba ne? Iya abin da Allah ya sanar da shi haka zai yi. Hatta asba tullabul ilmi ala basira, hatta ɗaliban ilimi suka zamanto suna kan basira min qimati ma yaqra'unahu, dan suna ganin kimar abin da suke ruwaito shi. Yayin da aka baka littafi an tace shi an gyara, manya manyan malamai sun masa aiki, malami ne wani ya rubutu an gyaggyara masa, kaga zaka zo cikin nutsuwa karanta wannan littafin. Wala takfa alaihim manzilatuhu, matsayin ainihin wato ilimin ba zai ɓuya gare su ba. Min alqat'i bi sidqihi, za su yanke cewa gaskiya ne, aw kadhibihi, ko su yanke cewa ƙarya ne, aw rujhani ahadihima al akhar, ko kuma ɗaya dai rinjaye ɗaya, ko gaskiya ta rinjaye ƙarya, ko ƙarya ta rinjayi gaskiya, aw ihtimalihima ala sawa, ko kuma da ƙaryar da gaskiyar su zamanto wato ala sawa, a bisa martaba ce ta daidai. Wannan kuma nan tawakkufi ake, sai a tsaya a ga sai gaskiya ta yi rinjaye sai a yi aiki, ko kuma ƙarya ta yi rinjaye a batta. Wannan shine al'amanatul ilmiya. Yana cikin amana ta ilimi ya ko yan uwana ɗalibai, dole lokacin da mutum ya zo karatu ya samu wata fa'ida, ko in yana rubutu a littafi ya kawo wani ilimi da ya ɗauko shi a wani littafi, to ya faɗa daga ina ya ɗauko. Kada kurin ka zo ka yi wa mutane littafi kurman littafi baka faɗin reference. Haka ne? Yanzu mutum zai zo duk wa'azin da mai wa'azi fa zai karanta waye, sai ɗan abu kaɗan da Allah madaukin sarki ya hore masa. Ka fahimci wannan? Yawa, wanda Allah ya hore masa na fasaha shi ma ya gyara wannan, shigar da wannan. To amana ta ilimi, duk abin da ka nakalto shi, kamar yanzu bahasi a duniyar bincike, in za ka rubuta littafi wa mutane, to lalle ka rinka sa irin wannan hashiya din, ka sa lamba lamba ɗaya a ƙasa, sai ka rubuta mutane a wuri kaza na ciro shi. Kenan mai neman ƙarin bayani sai ya koma, don ko ka faɗi wani ra'ayinka sai a koma a ga ya dace da abin da ka faɗa. Amma mutum ya zo ya rubuta littafi kurma, kuma ba zuwa ya yi da kwakwalwarsa gaba ɗaya kawo wannan abu, tun da dole dai ka ruwaito hadisi ai, kuma dole ka nakalto magana Ibn al-Qayyim. In ka ce Ibn al-Qayyim ya ce, to ka faɗa ya ce kuma a littafi kaza ya ce, dan mai dubawa ɗalibi ya zo ya bincika. Kaka ɗauko maganganun Ibn Taymiyyah kai ta faɗa, kai ta faɗa, na Ibn Taymiyyah ka ɗauko, na Ibn al-Qayyim ka ɗauko, na Ibn al-Jazari ka ɗauko, na waye waye ka ɗauko. Amma idan ka zo, wallahi wani ma baya iya buɗe baki ya ce Ibn Taymiyyah ya ce, kurin shi zai faɗi maganar. Sai ɗalibai su ɗauka kurin kwakwalwarsa ce ta tsara masa wannan abun, alhalin kuma maganar wani malami yayi. To amana ce ta ilimi, idan na zo zan faɗi magana sai in ce Ibn Taymiyyah ya ce, ko kuma idan ba zan iya tuno malamin ba, amana ilimi in ce wasu malamai sun ce. Kaga kai da kanka ka ji cewa na wasu ne na karanto. To uwa uba kuma idan ka zo kana rubutu, ka rubuta taryam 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 bayani akai, ko ta'arifi ko definition ne na wani abu, in dai ba da kwakwalwarka ka kawo ba, in na wani ka kwafo ko na wani ka amfana da shi, to sai ka sa lamba a ƙasa ka ce wane ne ya faɗa, amma ni ma na yi ƙari. To me ake faɗa? Sai a ce bi tasarruf, rawahu wani ko akhrajahu wani fi hilyatil awliya bi tasarruf. Me bi tasarruf? Ni ma na yi ƙare ƙare na a ciki. To wannan yana cikin amana ta wato ilimi. Kuma ko wata fa'ida ce ka zo ka fa'idantar da mutane ko ɗalibai, sai ka ce ni ma na ƙaru da wannan ne, wata ran malam wane ne ya gaya mana wannan magana. Wannan zai ƙara darajar ka a gurin ɗalibanka, su ga cewa kana da tawadu'u. Ko da za a wayi gari cewa duk maganganun na wasu ne ka kawo, to ai ka yi ƙoƙari ma tun da ka je ka ɗebo na wasu ka kawo. Ai wani bayi da ƙarfin da ma zai je i binciko i kawo ɗin ma. To amma ka zo ka kawo kai shiru. Yanzu akwai ɗalibin da zai je lakca, sai ya je samu ƙasar ɗin wani malami kurin ya haddace shi. An gayyace shi lakca, kurum ya je ya zauna da asuwakin sa ya ta zubo musu, kuma haddace yayi. Hadda ko dama yarinya budurwa ma da take makarantar sakandare tana yi, ko ba haka ba ne? To amma ba laifi zaka iya cewa cikin maganar ka ce malam wani ya ce kaza, na rubuto malam wani ya ce kaza da sauransu. To Allah ya mana mai kyau ya ganar da mu. As-sidqu, musu magana. صدق اللهجة عنوان الوقار وشرف النفس ونقاء السريرة وسمو الهمة ورجحان العقل ورسول المودة مع الخلق وسعادة الجماعة وصيانة الديانة. ولهذا كان فرض عين، فيا خيبة من فرط فيه، ومن فعل فقد مس نفسه وعلمه بأذى. Gaskiyar zance, mutum ya zamanto lahajarsa gaskiya ne, mutum ya zama mai gaskiya a cikin abin da yake matsayin sun ɗalibin ilimi. Unwanul waqari, wannan alama ne na samun natsuwa. Ya ce unwan adireshi ko alama.
Duk wanda yake da gaskiya to za ga insha Allah akwai alama ta natsuwa a tattare da shi. Wa sharafin nafsi, da ɗaukakan rai. Wa naqa'us sarira, kuma wato baɗininsa yana da tsarki. Naqa'u tsarki, as-sarira sirrinsa. In dai mutum yana maka gaskiya to kana da garanti har cikin zuciyarsa ma insha Allah yana da tsarki. Wa sumuwul himmati, kuma yana da himma madaukakiya. Kuna ganewa ko? Wa rujhanil aqli, yana da rinjayen hankali, yana da rinjayen hankali. Wa rasulul mawaddati ma al khalq, kuma ya samu dan aike da zai sa ya samu soyayya tare da halitta. Al mawadda ma al khalq, kamar yaya mawadda ma al khalq? Abokanan halitta waɗanda yake tare da su za su ƙaunace shi saboda yana da gaskiya. Eh, saboda yana da gaskiya. Wa sa'adatul jama'a, da kuma samun rabauta tare da jama'a, sa'ada rabo. Wa siyanatu diyana, addininsa zaka ga yana da kariya, shine siyana. An gane ko? Yana da tsaro, yana da kariya. Duk wannan falala ce ta gaskiya. Unwanul waqari, sharafun nafsi, naqa'us sarira, sumuwul himmati, rujhanul aqli, rasulul mawaddati ma'al khalqi, wa sa'adatul jama'a, wa siyanatu diyana. ولهذا كان فرض عين. Shi yasa gaskiya ta zama fardu ain, ba ta zama fardu kifaya ba. Kar wani ya ce a yin gaskiyar ma fardu kifaya ne. Idan gama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqin, ma fi huna. Fa ya khaybata man farrata fihi, ya tabe wanda ya sakaci, farrata wanda ya sakaci, an gane ko, a cikin misalta gaskiya. Wa man fa'ala faqad nafsa massa nafsahu wa amalahu bi adha. Duk wanda yake ainihin yin sakaci akan yin gaskiya, yake yin ƙarya kenan, yayi sakaci akan gaskiya ya kama ƙarya, faqad massa nafsahu wa ilmahu bi adha, haƙiƙa ya shafawa kansa da iliminsa wato cuta. Ko ba ka ba ne? Qala al-auza'i rahimahullahu ta'ala, Imam al-auza'i yake cewa ta'allami sidqa qabla an tata'allami al-ilma. Kai dalibi ka koyi yin gaskiya kafin ka koyi ilimi. Je ka koyo ya ake gaskiya, a koya ma a gidanku ya ake gaskiya kafin a koya ma karatu ma. Da in ka zama makaryaci karatun ka bai da wani amfani. Zaka iya wa Allah ƙarya, zaka iya wa manzon Allah ƙarya, kuma zaka iya wa abokananka ƙarya. Shi yasa yana da kyau a koya mutane gaskiya tun a gida. Wa qala Waki'un rahimahullahu ta'ala, Waki'u ya ce hadhihi san'atu la yartafi'u fiha illa sadiqun. Allahu akbar. Waki'u yake cewa wannan sana'a ta harkar karatu ba wanda yake samun ɗaukaka a cikinta in ba mai gaskiya ba. Kul mutum ya zama ɗalibin ilimi makaryaci ya zubar da mutuncinsa. Kul mutum ya zama malami yana ƙarya. Yau kayi kaza an samu ƙarya kake, ka je ka tafka ƙarya a can kana wa'azi kana ƙarya, to wallahi mutuncin ka zubewa yake. Shi yasa Waki'u ya ce la yartafi fiha illa sadiqun, ba mai samun ɗaukaka a cikin ba mai gaskiya ba. Ta'allam rahimakallahu ta'ala sidqa qabla an tata'allama al-ilm. Mai littafi ya ce muna baka shawara ka koyi yin gaskiya ya kai dan uwa, Allah ya maka rahama, kafin ma ka koyi ilimin, ka koyo gaskiya kafin ka koyi ilimi tukunna. Wasidqu ilqa'u al-kalami ala wajhin mutabiqin lil waqi wal i'tiqad. Me gaskiya? In baka san gaskiya ba ga definition din gaskiya. Ilqa'ul kalami ala wajhin mutabiqin lil waqi', ka saki zance shine ilqa'ul kalam, ka saki zance ala wajhin mutabiqin lil waqi', ya dace da abin da ke faruwa. Ka faɗi magana ta dace da abin da ke faruwa, wal i'tiqad, da abin da kuma yake cikin kuduri ko naka ko na mutane. Amma mutum ya faɗi magana ta zama ta saba wa abin da ke faruwa, to ai mutuncinsa ya zuba, ya yi ƙarya kenan. Wasidiku min tariqin wahidin, gaskiya fa hanyar ta ƙwaya ɗaya ce, kowa dole ya biyo ta. Yawa babu wani hanya hanya, gaskiya min tariqin wahid. Amma naqiduhu al-kadhibu, amma kishiya shine naqid, kishiyar gaskiya wanda shine al-kadhibu, ƙarya. Fa durubun wa alwan, kala kala ne, launi launi ne. Durub, darb darb, mana nau'i nau'i, alwanun launi launin, wa masaliku hanyoyi hanyoyi ne. Ƙarya duk suna da shi kala kala, ma'ana ƙarya tana da riguna da yawa, rigar gaskiya kuma ƙwaya ɗaya ce, duk wanda ya sa ta za a sifanta shi da yayi gaskiya. Wa masalikun wa audiya, hanyoyi ne da kwazazzabai. Audiya jam'i na wadi, al'audiya jam'i wadi, kwari kwari ne.
Yajma'uha thalathatun, abubuwa guda uku ne suke hada waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Durubun wa alwanun wa masaliku wa audiya. Yajma'uha thalathatun, abubuwa guda uku ne suke dunkulewa su fitar maka da ƙarya a cikin mutane. Na ɗaya, kadhibu tamalluqi. Kadhib at-tamalluq, abinda ake nufi ƙarya ta tamalluki, mutumin da zai zo ya amfani da harshensa ya faɗa a harshensa abin da ke ba shine a zuciyarsa ba, shine at-tamalluq. Bakinsa rau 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 rau, amma wallahi a zuciyar ba haka ba ne. Abin da ya faɗa maka a baki daban, abin da ke cikin zuciyar ma daban, shine kadhibu tamalluqi. Ina jin in ka nemi makaryata ai zaka same su a haka, ko ba haka ba ne? To wannan shine na farko, kadhibu tamalluq. Idan Larabawa suka ce da shi, suka ce da kai, kai wane kana da kadhibu tamalluq, to ana nufin kana da ƙarya a baki, kai ta ƙarya ƙarya, amma zuciyar kan an bincika ba haka ba ne. Wa huwa ma yukhalifu alwaqi wal i'tiqad. In baka san me kadhibu tamalluqi ba, shine mutumin da zai ba da labarin ya saba wa waqi'i, abin da ke faruwa, wal i'tiqad, da abin da yake cikin kudiri. Kaman ya tamallaqu liman ya'rifuhu fasikan aw mubtadi'an fayasifuhu bil istiqama. Kamar wanda yake tamalluki, ma'ana ya faɗi abin da ke ainihin sabanin zuciyarsa, kamar wanda ya san shi fasiki ne, ka san wani fasiki ne. Kaman ya tamallaku liman ya'rifuhu fasikan, kamar wanda yake yin ƙarya ga wanda ya san shi fasiki ne, aw mubtadi'an, ko dan bid'a ne, fayasifuhu bil istiqamati, ya zo ya sifanta shi cewa ai mutumin gaskiya, mutumin ne mai istiqama. Kaga nan kadibu tamalluk ne, makaryaci ne ka ce mutumin gaskiya ne, dan bid'a ne ka ce ai ahlus sunna ne. Kamar yadda ake, kamar yanzu wani shugaba a samu tantirin dan bid'a ne, ko wani mai kuɗi tantirin dan bid'a ne, fasiki ne, sai ya ce a ai dan wani ahlus sunna ne fa, ku ne ba ku gane ba. Kuma yana faɗin wannan ne, yani yakdibu kadibat tamalluq, yana yin wannan ƙarya, shi din ya san cewa ba ahlus sunna ba ne mutumin, amma saboda akwai wani abu da yake so ya ja hankalinku, ya ɗora ku akai ku bi shi, sai ya ce wannan din ahlus sunna ne, saboda ku in an ce muku mutum ahlus sunna ne sai ku yarda da shi. Kuma da yawa haka ake a shugabanni da jagorori, kaga mutum ba da wata alaka da sunna, bai biyo ta hanyar sunnar ba, amma wallahi sai kaga wani ya zo ya ce ai ahlus sunna ne ai. Ko sau ɗaya wataƙila an taɓa ganin sa a wani masallaci na ahlus sunna, ce ai sai ka jana ai da shi muke sallah. Wannan faɗin da shi muke sallah ma'ana constantly, ko yaushe. Kaga wannan ba daidai ba ne. Mutum ya zo wucewa ko abin nan yanzu an gan shi kenan, ana ganin sau ɗaya. Irin wannan kalmar ɗaliban ilimi bai kamata su rinka yin ta ba. Ya zo masallaci sau ɗaya na ahlus sunna, kawai sai ka je kana cewa ai ahlus sunna ne, ai da shi muke sallah. Da shi kuke sallah yani ala dawam? Hada kadhib wallahi. A'a, sai dai ka ce to na dai taɓa ganin sa sau ɗaya ya zo mun yi sallah, shikenan ka bar wa mai saurare hukunci a hannunsa. Ko wanda zai zo masallacin naku yi sallah dan ku gan shi ku ce naku ne, amma kuma makiyin ku ne. Akwai masu wannan, kamar yan siyasa, kurin mutum yan kori gasa ya zo ka gan shi sau ɗaya sau biyu shikenan ya gama sai ku, saboda ku da mu yan ha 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 ne kawai, kuna neman ku ga mutum ne ku ce gashi kawai. Na'am. Za mu zo kan shi. Kadibul munafiq na biyu, ka gan shi? Wa kadibul munafiq wa huwa ma yukhalifu al-i'tiqad. To wannan shine nifaqul i'tiqad din. Akwai ƙarya ta munafurci, mutum da zai ya saba wa i'tiqadinsa. Daman ƙaryar munafurci daga zuciya take zuwa. Wa yutabiqul waqi, kuma ya dace da abin da ke faruwa kuma a zamani. Idan ba ku gane ba, a zamani ana musulunci, a zuciyarsa a itikadinsa shi kafiri ne, zindiki ne, sai ya faɗi magana yukhalifu i'tiqadahu wa yutabiqu waqi'ahu. Munafiki kenan, kadibun al munafiq kenan, nifaqul i'tiqadi kenan. Zuciyarsa ƙarya yake yi, shi ba musulmi ba ne, kafiri ne, kafir shi ya yarda da shi, amma sai ya zo ya gaya muku magana ta dace da ta musulmi. Kamar yadda Abdullah dan Ubay dan Saluli yake yi, ya zo ya ce sahabbai, kun ga Muhammadu, ku bi shi, annabin Allah ne aikake daga Allah, tabbas gaskiya zo da shi, ya zo da gaskiya. Kaga wannan Da ya kira ku ya ce ku bi shi, kaga ya samar wa kansa jumhuru. Kun so shi, kun kaunace shi, kun ce shi ma ya yarda da annabi, a baka kenan. Amma a zuciyarsa ƙarya yake yi, baya son annabin. Idan ya koma, wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Yana komawa gurin iyayen gidan sai ce ai muna tare da ku, ai wannan maganar da muka gaya musu ai izgilanci muke musu ai. Wannan kadibun nifaq kenan. To wannan shi fi komai ciwo malam, mutumin da zai nuna iya tare da kai 100% ya shige ka, yaudare ka, ka saki jiki da shi, kawai ya zo yanka ma rashin mutunci, daga baya ka gane cewa kawai auna ka yi. Kaga ba kyau. Wannan shine kadibun nifaq. To duk ƙarya da ƙari a cikin wancan na farkon da wannan da kuma wanda zai zo. Kal munafiqi yantiqu bima yaquluhu Ahlus sunnati wal hidayah. Kamar yanzu munafiki zai zo yayi furici da abin da Ahlus sunna, mabuta sunna manzo Allah, wal hidayah, da shari'a suke faɗa. Shi ma munafiki zai iya zuwa ya faɗi wannan, zai iya wa'azi irin na Ahlus sunna, ya ja ayo irin na Ahlus sunna, ya mu'amala irin ta Ahlus sunna, ya sutura irin na Ahlus sunna, amma wallahi munafiki ne. To Allah raba mu da wannan. Ƙarya ta uku, kadhibul ghabi, ƙaryar wawa. Wawa shine al-ghabi, ya ghabi, wawa kenan. Yace bima yukhalifu al-waqi'a, mutum zai yi magana da zai saba wa waqi'i. Me waqi'i? Abin da ke faruwa. Wa yutabiqu al-i'tiqad, sai ya dace da abin da ya kuduri a zuciyarsa. Shi ga abin da yake da shi a zuciyarsa, wannan shine abin da ya imani shi, sai ya faɗa kuma ya saba wa waƙi abin da ke faruwa. In ba gane ba, kamar ya taqidu salaha sufiyyin mubtadi', kamar wanda yake da kuduri a zuciyarsa cewa sufi dan ɗariƙar sufanci, mai yin sufanci, ɗan bid'a ba sufi, mutum ya ji cewa yana kan daidai, fa yasifahu bil wilayati, ya ce ma waliyin Allah ne. Wannan kadhibul ghabi kenan. Ka sifanta shi da cewa shi waliyin Allah ne, bawan Allah. Kaga iyaka iya dai ƙarfin wato yadda kenan. To cewa da aka yi sufi ɗin nan ma ai, kuma aka ce mubtadi ɗin nan, ai iyaka suka kenan, ko ba haka ba ne? Mumtaz. Fa yasifuhu bil walaya.
Wannan shine mai ɗan sauƙi sauƙi.
Wannan shine mai dan dama dama a ciki in ka hada. Falzamil jadda, kai dan uwa dalibi, ka lazimci hanya mai kakkiya, ita ce as-sidqu, gashi nan a bracket. Aljadda ma'ana ka bi miƙaƙƙiyar hanya, as-sidq ta gaskiya. Wala tadghat ala aqdi lisani wala tadumma shafataika, kar ka yadda kai magana, shine tadghat ala aqdi lisan, kar ka yadda ka zunguri tsakiyar harshenka. Aqdil lisani, aqdil lisani, wasatul lisan, aqd wasat kenan, an gane ko? Ko kuma aslul lisan, ma'ana kakka yadda ka zunguri harshenka yi magana. Wala tadumma shafataika, kakka rufe bakinka, tafuffukan labbanka, lips ɗinka guda biyu, kinaya ne dai kawai na kar ka yadda kai magana. La tadghat ala akadil lisani, kar ka zunguri, shine ad-daght, ka zunguri tsakiyar harshen ka. Mai magana ba tsakiyar harshen sa yake zungura ba, ko asalin harshen sa, kar ka yaka. Wala tadumma shafataika, kakka rufe labbanka. Ina ce in mutum zai magana sai ya rufe labbansa guda biyu, kakka yaka, kawai kinaya kada kai magana. Wala taftah faka, kakka buɗe bakinka, natikan, kana mai zance, illa ala hurufin tu'abbiru an ihsasika as-sadiq fil batin, face za ka yi magana ne da harufan da suke ta'abiri akan abin da kake ji na gaskiya, shine ihsasika sadiqi fil batini, abin da kake ji na gaskiya da yake cikin zuciyarka. Kakka yadda kai magana sai abin da ka yadda da shi gaskiya ne daga cikin zuciyarka. Kal hubbi wal bughdi, kakka yadda ka nuna wani kana son sa alhali kuma ƙarya kake baka son sa. Karka yadda ka nuna wani kana kiyayya da shi alhali kuma kana son sa a ɓoye. A'a, ka faɗi gaskiya ka huta, in dai kai ɗalibin ilimi ne.
Aw ihsasika fi zahiri, ko kuma kai wa mutane bayani akan abin da kake ji na zahiri. Ihsas wato sensing, hassa ya husu ma'ana sense, ba na shi akwai senso ba, abin da mutum kaman da an dodana shi zai ji, zai amsa. Yawa ihsasuka zahir, abin da kake ji na zahiri, kallazi tudrikuhu alhawasul khams, kamar yadda abubuwan nan sense, five sense organs ɗin nan suke riska. Ma'ana waɗannan ban san me ake ce da sense ɗin nan da Hausa ba, me ake ce da su a kana makalla? Wannan sense organs me da Hausa ake ce ne? Me za a ce? Na'am, na'am, labbai kuma kai matsayar ka wani lokacin kai magana ba gwanda ba kai ba. Na'am, eh, kaji gaɓoɓin isar da saƙo na jiki.
Haka ne.
Gaɓoɓin isar da saƙo na jiki.
Ya dace.
Haka ne. Kaman as-sam'u wal basar ko? As-sam'u wal basar wal shamu wal zawq wal lams. As-sam'u ji, wal basaru gani, wal shammu shanshana ko sansana. Wanne ne Hausa ta daidai? Shanshana ko? Ya shanshana ko ya sansana? Hausa Kano sansana. Yawwa, ta mutanen can kuma haka shanshana. Wazzauku da ɗanɗana, wallamsu da taɓawa. Waɗannan su ne five sense organs, su ne dai gaɓoɓin isar da saƙo ɗin ko karɓan saƙo na jikin mutum. To dukkan waɗannan abun labarin zaka bayar akan wannan, lalle ka faɗi gaskiya, ka taɓa gaskiya, ka sansani gaskiya, ka ji gaskiya, ka faɗi gaskiya. Fasadiqu la yaqulu ahbabtuka wa huwa mubghidun. Malam ya ce duk mai gaskiya ba zai zo ya ce ina son ka ba alhali kuma yana kin ka. Mai gaskiya ba zai zo ya ce kai ina ƙaunarka kuma baya son ka ba, baya yi. Amma yau kam ka zo ka gani da yawa ana yi tab. Wala yaqulu sami'tu wa huwa lam yasma. Mai gaskiya baya cewa na ji kuma bai ji ba. Wala mutum zai zo ce a ba mu da a gaban mu aka yi, kuma ƙarya yake, ba a gaban sa aka yi ba. Abinda mutum zai ce da kunne na na ji kuma bai ji ba, ƙarya yake. To kaga mai gaskiya baya wannan. Wa haka da kamar haka. Wa hadar an tahuma hawlaka az-zununu, kada ka yadda ka kiyaye kada zato ya ta kewayewa a kanka, shine tahuma, hama ya humu tashi, an gane ko? Kada zato ya kewaye ka, kai dan zato ne. Fatakhunaka al'azimatu fi sidqi lahjati, sai ya zamanto niyyarka ta ha'ince ka, shine al'azima. Fatakhunaka al'azimatu, niyyarka sai ta zo ta ha'ince ka fi sidqi lahaja, a wajen furcinka da zancen lahajarka. Fatusajjala fi qa'imatil kazzabin, sai a zo a rubuta ka cikin layin ko list din makaryata. Qa'imatul kazzabin, list na makaryata. Matukar baka kiyaye ba, kai ta amfani da zato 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 zato, to za a lissafa ka cikin list din makaryata. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, ba jahilai sun ce azzannu zambun walau kana. To ko da ke masu faɗa ai magana ce mai kyau ko? Yawwa, hadar an tahuma haulaka dhununu, az-zunun din su ne fa'ilan ko? Fatakhunaka al'azimatu fi sidqi al-lahjati fatusajjala fi qa'imati al-kadhabin. Wa tariqu ad-damanati li hada, abin da zai saka samu wato garanti shine daman. Tariqu ad-damana, me to garanti din da Hausa? Haka dai Hausa mu suke faɗa ko? Tabbas. To hanyar samun tabbas da kuɓuta akan wannan, idan naza'atka nafsuka bi kalamin ghairi sadiqin fihi, yayin da ranka yayi jayayya da kai a zancen da yake babu gaskiya a ciki, an takharaha bi zikri manzilati sidqi wa sharafihi, ka karya ka rinjayi ran naka da yi mata bayani akan wato falala. An takharaha bi zikri manzilati sidqi wa sharafihi, ka gaya wa ranka matsayin gaskiya da ɗaukakar gaskiya. Ma'ana ko da zuciyarka za ta zuga kai ƙarya, ka ce mata kai, gaskiya tana da matsayi a rayuwar ɗan adam, kuma gaskiya ita take ɗauka ɗan adam, bari ka cije kurun ka faɗi gaskiya. Yanzu mutum ne zaka zo kai masa magana ka ce na haɗa ka da Allah, kurum ka gaya mun gaskiya mu kashe maganan nan, ka dubi girman Allah ka gaya mun gaskiya fi sabilillahi, kakkai ƙarya.
Wallahi sai ma ƙaryar. Eh, a lokacin ma zai yi ta, tunda har ya ji kana masa magiya.
Ka yi laga-laga ka yadda za ka yi.
Eh, ka yadda za ka yadda. Sai ya ce maka ya rantse da Allah. Yanzu kwanan na ake bani labarin kissa wani dan uwa ya je wani rashin gaskiya, aka zo aka rutsa shi ana bincike, ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, idan na faɗi akasin abin da ba haka ba ne, a banni da Allah ya yi mun duk abin da ya ga dama ya mun. Masu sauraron zancen suna cewa wallahi da ya zo faɗin maganar sai da ya zo ya faɗi akasinta, ya yi ƙarya kuma da kansa da aka matsa shi sai ya zo ce gaskiya abin da na faɗa ba haka ba ne. Akwai masifar da ta wuce wannan? Me za a yi maka? Ko ma me ma za a rataye ka ne? Ko ma me ma ka faɗi gaskiya ka huta. Lokacin da ka faɗi gaskiya, duk wahalar da ka sha akwai nasara a gaba wallahi. To ba wanda ya fi zama wajibi wato ya sifantu da wato yin gaskiya irin ɗalibi. Kuma ka yi wa ranka bayani akan razilatul kadhibi wa darakihi, kaskancin ainihin wato ƙarya shine razilatul kadhibi wa darakihi, kuma ƙarya kullun a ƙasa take. Innal munafiqina fi daraki al-asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Kuma daman munafikai makaryata ne, ba a zama mutum bai zama munafiki sai ya zama makaryaci. Innal munafiquna humul kadhibun. Wa anna al-kadhiba an qaribin yankashifu. Malai ya ce ku sani cewa wallahi ƙarya nan gaba kaɗan take tonuwa, take bayyana. Al-kadhib an qaribin yankashif, nan kusa kusa ne insha Allah za ga ta yayi. Allah kiyaye. To wannan kenan. Wasta'in billahi wala ta'jazan, ka nemi taimako da Ubangiji, kar ka gajiya, kullun ka rinka neman taimakon Allah kai ɗalibin ilimi. Wala taftah li nafsika sabilatal ma'arid fi ghairi ma hadarahu shar'u, kada ka buɗe wa kanka sabilatal ma'arid, wato hanya. Kalmar sabila kun san sabil ko? To sabil ne suka juya suka ce sabila kawai, ana nufin at-tariq ne, at-tariq al-masluk. Al-ma'arid, abin da ake nufi al-ma'arid tauriya. Kar ka buɗe wa kanka hanyar tauriya, kamar tadlisi kenan. Me tauriya? Ka rinka juya abu haka, ka rinka faɗan sa bai bai ba haka yake ba, a ga kamar gaskiya kake kuma ba gaskiya ba ne. Kar ka yi wannan in dai ba abin da shari'a ta zo da shi ba, in dai ba abin da shari'a ta zo da shi ba. Shine al-ma'arid at-tauriya kenan. Wa ya talib al-ilm, wa'azi ake wa ɗalibin ilimi, ihzar an tamruqa min as-sidq ila al-ma'arid fal-kadhib. Ina jiye maka tsoron ka kiyaye kada ka fita daga cikin gaskiya, shine tamruqa. Yamruqu min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, yakhruju min ad-din kama yakhruju as-sahmu min ar-ramiyya. Kaka yadda ka fita daga gaskiya ila al-ma'arid, ka shiga cikin wannan tauriya din, shine al-ma'arid. Fal kadhib, daga nan kuma sai ka zama makareci. Wa asma'u marami hadha al-maruq al-kadhib fil ilmi, wato abin da yafi komi, abin da yafi komi muni shine aswa'u marami hadha al-maruq, abin da yafi komai a cikin wa hadha al-muruq, fita ɗin nan, afwan, tamruqa min as-sidqi, yani abin da zai fadar da kai cikin wannan fita din, hadha al-muruq yani hadha al-khuruj al-kadhib fil ilmi, abin da yafi komai muni, abin da zai fidda kai daga gaskiya shine yin ƙarya a cikin ilimi. Mutum yayi wa Allah ƙarya, yayi wa manzon Allah ƙarya, baya jin nauyi. Lida'i munafasatil aqrani, musamman saboda cutar ƙoƙarin yin tsere da abokanai. Da Allah ana so ku lura da wannan magana, lida'i munafasatil aqran, cutar yin ƙoƙarin tsere da abokanai. Ba na so abokina ya fi ni, da haka in na zo ilimi ko karantarwa ko wani abu tattauna ta ilimi sai ne ta ƙarya. Ibn Qayyim ma ya ce kaza, Ibn Taymiyya ma yayi bayani, in ka duba littafin wani kuma duk ƙarya yake yi. Yanzu akwai wanda aka ba da labari, ɗalibin ilimi ne ba wai malami ba, yana da majalisi, ɗalibai suna zuga shi, ai akwai kwanya, yana sai ya kawo takrijin hadisi, wani ya fidda shi, wani ya fidda shi, wani ya fidda shi, ɗalibai suna tafa masa, ashe ƙarya yake yi. A garin nan wallahi tallahi malamin wasu suka kawo mana kuka ce a jaya mai nasiha.
Kuma yana nan wanda ba sani ba, ɗalibai irin ƙananan ɗaliban da ba san ilimi ba, wanda awam, wanda ba sa bincike, su ce kai ai ba magana, in ya kawo ma hadisi sai ya kawo ma littafi 30. Wani lokacin sai a ce ya isa akar makalla, wane ya fidda shi, wane ma ya fidda shi, Allahu akbar, wane ma ya kawo shi, Allahu akbar, wane ma ya kawo shi. Wallahi sai wani dan uwa je bincika shi, ƙarya yake, ƙarya yake. Kuma dama wannan duk ana samu ko a cikin da can ma, ko zamanin su malam Albani sukan tattauna da su malamai haka yan bid'a, sai ga mutum yana quotation na ƙarya, quotation. To ana samun masu irin wannan. Kar ka yadda a matsayinka na ɗalibin ilimi ka tozartar da kanka, ko kuna magana da ɗalibi ka yanki magana ka ce wani ne faɗa a cikin kaza, a je a duba aka ga babu, to akwai matsala. Gwanda ma ka ce malamai sun faɗa, a ina ne? Wallahi ba zan iya tuno inda suka faɗa ba, shikenan ka hutar da kanka, ko ba ka ba ne? Amma mutum ya ta quotation ɗin ƙarya, ko mutum ya ce yankan shafi yana bayarwa. Ka duba mujalladi na 23, shafi na 35, paragraph na 3, sakin layi na 13. Wa ya sa ka kai wannan? Kuma sai ka je ka duba sai ka samu ƙarya. Kuma ka san matsalar irin wannan, yanzu littattafai bugu-bugu ne. Yanzu in ka zo kana ba da quotation ka ce wani littafi kaza, littafi kaza, an ce a cikin kaza mujalladi na kaza, to in ka ce naka ka ci kai quotation ka ce mujalladi na 5, to wani yana da littafin nasa mujalladi 3 ne, kuma irin littafin ku ɗaya. Yanzu Muwadda ɗin nan akwai, yanzu wannan ta Muwadda mujalladi 8 take, kai kuma taka akwai mai mujalladi 1, akwai wanda yake da riƙe da mujalladi 2. To sai ka zo ka yanki quotation kurin ka yanka, sai wani ya je duba. Shi yasa ake so in ka ce mai mujalladi kaza, a in ka ce mujalladi na kaza, sai ka ce mai adadin volumes kaza. Duk ana kiyayewa. Da haka ƙarya akan quotation ko faɗin magana wannan bai da amfani ga ɗalibin ilimi gaskiya, yana ma zubar da mutunci ko bai ma bayani ba, kai ka sani. To yake cewa wa aswa'u marami hadha al-muruq al-kadhib fil ilmi lida'i munasafati al-aqran, dan neman fice a cikin abokanai ko kafi abokinka, wa tayarani sum'ati fil afaqi, kuma dan sunanka ya yadu, shine tayaran, sunanka ya tashi ya yadu fil afaqi a cikin sasanni. Kaga dai kamar yana zamanin nan, kayi abu dan sunanka ya yadu a ce kai ne. Wai yanzu waɗannan mutanen wannan zamanin dan sun je sun yada sun ce kai ne kai ne, to sai me? Za su ce kai ne kai ne, ko cefane ba za su kawo ma a gidanka ba, na rantse da Allah kuwa. Cefanen kayan miya na 200 ba wanda zai kawo ma, to sai me? Za su ce kai ne kai ne din, da kai wani kuskure wani abu a su za su fara dura maka ashar. Da haka ka nemi yardar Allah. Wai dan ka bakanta wani ko kana ƙoƙarin ka faranta wani, kai wani abin da ya saba shari'a, kana bata kanka lokaci ne. Ka yi kuɗin sa gaban ka gadi, Allah ka sa a gaba. Su yadda da kai, su ji daɗin mu'amala da kai, ba za su ji ba, kai dai Allah ka sa. Ka yi ƙoƙarin duk abin da za ka yi ba Allah ka saba ba. Amma dan adam neman yardan sa, ridan nasu ghayatul la tudrak. Samun yardan mutane wani abu ne da wallahi ba a iya riskan shi. Wannan da kyau ɗalibin ilimi su fanti da wannan. Wa man tatalla ila sum'atin fawqa manzilatihi, ka ji maganganu. Duk wanda yake neman a san sunansa shine tatalla ila sum'a, yana ƙoƙarin neman a san shi fauka manzilati, sama da matsayinsa. Ka san wani yana ƙoƙarin ya bayyana kansa sama da matsayinsa. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, amma sai mutum ya rinka nuna cewa shi wani ne fa daban. Falyalam anna fil mirsadi rijalan yahmiluna basaira nafiza. Ka sani wallahi akwai mazajen da suka fake a gefe suna ɗauke da idanu masu ratsawa, su ne yahmiluna basaira nafiza, ido mai ratsawa. Akwai ana kallon ka, ma'ana ba kana neman matsayi ba, an san matsayinka, sai kake neman ka kai kanka matsayin da Allah bai kai ka ba, duk an gane ka. Akwai mutane a gefe, akwai mazaje a gefe sun sa ido suna karanta ka. Wa aqlaman naqida, kuma suna da alƙaluma na naƙadi, da kai magana za su iya rubutu a kanka. Fa yazinuna sum'ata bil athar, sai su auna wannan neman sunan da kake yi da kuma athar. Ka gane? Athar, tasirin abin da kake yi, ko kuma bil athar su gwada shi da nassi da suka karanta. Wannan abin da kake ya dace da shari'a ko bai dace ba. Fatatimmu ta'ariyatuka an salasati ma'anin, sai ka zamanto ka samu tsirara, ka samu tsiraici, shine ta'ariya, tsiraicin ka ya bayyana a cikin abubuwa guda uku. Na ɗaya, faqdu thiqati min alqulub, ba za a samu amintuwa da kai ba a cikin zuciya. Mutane kullum za su ɗauke ka tsirara, ba su da aminci da kai. Sai a ce wani ne faɗa kai, ya Allah da ya kiyaye.
Kai wani ne ya jawo hadisin, ku daidai ku bincika tukunna. Allah haka ake faɗa. Sai ka dace hadisan su wane ne. Kaga mutane babu sika, ba aminci a tattare da kai. Jahilai ma sai su zo ba za su amintu da kai ba, sai su juya kai a ganka. Abu na biyu, zahabu ilmika wa inhisaril qabul. Iliminka zai tafi tunda ka zama makaryaci. Wa inhisaril qabul, sannan kuma za ka rasa karbuwa. Ba za ka samu karbuwa a tsakanin mutane ba, saboda su ba su ne shaidu ba, su mutanen. In ka faɗi gaskiya nan gaba za su gane gaskiya ne. In kuka musu ƙarya, wani ɗan uwanka malamin zai zo ya bayani cewa wannan magana ba haka take ba, babu ita ma ƙarya ne. Kaga shikenan kabulin ka ya yi ƙar, ka zube gaba ɗaya, adalcinka ya watse, shikenan. Abu na uku, Allah tusaddaqa walau sadaqta. Ba za a gaskata ba kuma koda ba za a gaskata ka ba koda ka faɗi gaskiyar. Ko ba haka ba ne jama'a? Wallahi wannan abin da nake gaya muku ɗin kan gaskiya ne. Sai a ba haka rabu Allah, ai kai ƙarya tun ba yau ba. To ko gaskiyar ka faɗa, ko cewa kai Allah ɗaya ne, wani zai ce ku bincika mana gaskiya ne. Allahu akbar. Na'am,
Ko juma'an nan ma na ji irin bayan an tambaye shi fatawa don dai kawai su faranta wa mutum.
na'am, na'am,
Wala abin da ya halatta group ɗin nan, to kowa ya san haramun ne YouTube.
na'am. Sai na ji
Amma Allah malam da aka mai fatawa zai ya ce ai kawai Allahu a'lam.
ya halatta. Eh, ka san akwai malaman da su kullum suna sha'abiya suke nema. Ka san sha'abiya? Me ake ce da shi da turanci? Wato samun mutane, popularity. Popularity. Kurin malami, akwai malamin da shi kurin jama'a so shi kurin ya karbu. In ya je can cikin yan bid'a nasu ne, in ya zo yan Ahlus sunnan ma nasu ne. Yanzu akwai malamin da ya ba da fatawa akan maulidi a garin aka tambaye shi, ya ce in ka ce bid'a ne kayi daidai, in kuma ka ce sunna ne kayi daidai. Wallahi haka ya faɗa. Kuma wallahi tsabar ra'ayi ne tsagwaro kurum. Kuma wato abin tausayi shine mabiya waɗanda suke bin irin waɗannan malaman. Kuma yanzu idan mutum malaminsa ne yana wannan, ana faɗi wannan sai ya ji zafi a ransa, kaga bauta ta fara shiga. Ko matsayin malamin ka in ya zama baya misalta gaskiya, ya kamata ai da bai ji tsoron Allah ba, bai kare mutuncinsa ya ji tsoron Allah ba, to ya kamata kuma a daina ganin girman shi. To akwai wanda su kullum ba za su ba da fatawar da za ta takura mutane ba, sam sam. In an tambaye su akan roƙon wani Allah sai to ai mutum ya ga zai samu ne, in kaga zaka samu ka roƙe shi. Akwai wanda aka zo aka ce a to maganar roƙon wani Allah, ya ce roƙon wani Allah waye baya roƙon wani Allah? A rediyo wallahi ya faɗa, a rediyo. Kuma shahararren malami a gari da ana ganin malam ne a gwamnati, an zo kira ma su ne malaman ma su ne suke cika gaban tebura su baje manya-manyan riguna. Yace ga ɓarawo nan zai shigo gidanka, ka kira Allah mana. Wallahi ma na kai fada ce ɓarawo ya shigo gidanka, Allah za ka kira ko kuma makota za ka yi ihu wayo?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yace mutane makaryata kawai suna ta ƙarya. Yace nan wani yana dukan ka ba dan uwanka zaka ce taimaka maka, kira Allah naka mana. Kaga ya buga hankalinsu da tunani. Eh, falsafa musu jahilai ce gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan dama magana ce wanda ba ta mabuta ilimi ba.
Eh, ba ilimi. To ai da mu waɗanda suke tarawa shi dan bid'a kullum muna faɗa mala Ikrima, in kun lura da malaman bid'a ba sa zaburar da ɗaliban su yi karatu abadan. Ku rinka ganin mabiya samarin bid'a nan ba ilimi a tattare su, sai dai a liƙa musu zikiri su yi ta yi, ai ta rasa musu rataya musu carbuna. Amma a ba su karatu, malami ya tsaya a ba su ilimi, ya feke musu ilimi, ya ce ku yi kaza ku yi kaza, ba zai ba.
Wannan musu hoto a bango su ta kallo.
Kwarai da gaske wallahi. To Allah kiyaye mu dai. Ko ka faɗi gaskiyar ma ba za su gaskata ka ba. Mutane in suka gwada ka suka gane kai makareci ne a cikin maganganunka, to za ka kunyata, wallahi za ka kunyata. Wa bil jumla faman yahtarifu Zukhruf al qawli wa huwa akhu sahiri. Duk wanda yake ƙoƙarin ƙayata zance shine zukhruf al qawli. Shi aikinsa, hirfa ɗinsa, sana'arsa shine kullum ya zo ya rinka wa mutane kwalliyar zance. To dan uwan sahiri ne, dan uwan matsafi ne. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Matsafi ko duk inda ya zo bai zai samu rabauta ba. Da haka wanda zai zo yana kakalan magana yana yi wa mutane ƙarya, To ba zai rabauta ba. Ina gaya muku wallahi mala, a cikin malamai da suke da'awa suna karantar da mutane wanda suka shahara a ƙasar nan, wallahi akwai waɗanda maƙaryata ne. Kana jin yana faɗin magana na kasan ƙarya yake. Mutum ya ta yanka maganganu wanda ba su ba ne, ba haka ba ne ba. Kurin dan ya samo wa kansa sha'abiya, ya samo wa kansa jama'a, gwamnati ta so shi ta karɓe shi, ko kuma manyan mutane so shi su karɓe shi, kuma ba haka ba ne abin da yi. A hankali ɗalibai kuma suna karatu, suna karatu, suna karatu, suna karatu, sai ya zo ya bayyana musu. Kuskure na ilimi yana iya faruwa, mutum ya ba da fatawa akan kuskure daga baya ya bayyana, wannan yana iya faruwa. Ko mutum ya faɗi wata magana da aka gaya masa yana tsammanin haka ne sai ya bayyana ba haka, wannan ana iya samu. Amma mutum ya zauna dirshan dan sana'ar ƙaryar, ai wannan munin ta yayi yawa. Allah kiyaye mu. Junnatu talibul ilm, junnatu talibul ilm. Kariya ko malam yake junnatul alimi la adri, garkuwar malami ma ba ma ɗalibi ba, malami garkuwarsa abin da zai samu wa kansa kariya a wurin mutane da wurin Ubangiji shine la adri. An tambaye shi abu bai sani ba, kullum ya ce bai sani ba. Wannan yana ƙara wa ɗalibi daraja, wannan yana ƙara wa malami karama da ɗaukaka da matsayi a idan ɗalibansa. Wallahi cewa ban sani ba, wallahi ba ta waya ba ce. Bal ma Imam Malik ya ce la adri nisful ilm. La adri cewa an tambaye ka baka sani ba nisful ilm shine ma rabin ilimi. Wanda fa ba shi da la adri a kwakwalwarsa to yana da ƙarancin ilimi. To in kana so ka samu wa kanka kariya kuma ka samu ɗaukaka wurin Allah kuma ikhlasi ya shiga cikin karatunka da da'awarka, to ka sabar wa kanka la adri, ban sani ba. An turo wani mutum zuwa gurin Imam Malik, mun sha karanta da ku, ya masa tambayoyi. Abu kaza fa ya ce la adri, abu kaza fa la adri, abu kaza fa la adri, ita jera masa la adri. Sai daga baya ce kai kan ba kai ne Malik ba? Yace ni ne. To ya baka sani ba? Yace ka je garin ka ce ka zo ka kura Malik, ka ce ka zo ka tambayi Imam Malik bai sani ba. An ce sama da rabin tambayoyin duk bai sani ba. Muku yanzu mutum zama zai kurin a jefa masa koma me sai ya ba da ansa. In ka sani alhamdulillah, in baka sani ba ka ce baka sani ba, ka ce za ka bincika baka sani ba, shikenan. Sai ka je kai ma karo karatu. Wa fawqa kulli zai ilmin alim. An tambayi manzon Allah ma fa ya ce bai sani ba. Za ku yi tuna hadisin? Wanne ne? Mumtaz. Yace mal mas'ulu anha bi alamin sa'il. Annabi kansa an tambaye shi yaya magana tashin kiyama, sai ce mal mas'ulu anha bi alamin sa'il. Mene Allah yake cewa ne? Yas'alunaka, ba nan ba, ka annaka hafiyun anha. Eh to sai ce me? Eh ba ma nan nake nema, amma dai ita ma an ka bani dai ta taimaka mun, ta yi mun. Yas'alunaka anis sa'ati. A'a bari mu je wannan din. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Sai ce me? Ha? Qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Kaga a nan gurin sai ya danganta ilimin zuwa ga Allah ko? To yasalunaka ka annaka hafiyun an hadin fa mece? Ba kai ka kawo ba ka karasa. Na'am. Qul innama yasalunaka ka annaka hafiyun anha. Qul innama ilmuha sai ce me? Inda Allah. Lalle ilimin ta yana wajen Allah. To annabi mai addinin gaba ɗaya an tambaye shi ya ce abun yana hannun Allah. To ina gani ko ga kai? Na'am.
Mala'iku ma an tambaye su ai suka ce me? Subhanaka me? La ilma lana illa ma 'allamtana. Me kake nema? Ga annabawa sun nuna gajiya su, ga mala'ikun Allah ma sun nuna me? Sun nuna gajiya wasu. Yasalunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi. Ce ne da su har abin da ya shafi rai harka ce ta Ubangiji, lamarin Ubangiji na ne, ni ba da ilimi a kai, ni ba da ilimi a kai. La adri ma yuf'alu bi wala bikum, wani abu da ya shafi gaibi, ban san me za a yi da ni ba, ya za a yi da ni ba, ya za a yi da ku. Kaga duk wani yana korewa kansa wani ilimi ne da abin da bai sani ba. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ya ku mutane, ayyuhan nas, man alima ilman, duk wanda ya san wani ilimi, falyaqul bihi, to ya faɗa. Wa man lam ya'lam, duk wanda bai san kuma ilimi ba da aka tambaye shi, falyaqul la a'lamu, to ya ce gaskiya ban sani ba. Fa inna min al-ilmi an yaqula ar-rajulu lima la ya'lamu la a'lamu. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce yana daga cikin ilimi mutum ya ce akan abin da bai da ilimi ya ce shi bai sani ba. Ina fata ana fahimta. Wani malami yana cewa Asalt ibn Bahram ya ce ma balaga ahadun mablaga Sha'bi, babu wani mutumin da ya kai matsayi irin na Sha'bi. Amma da yawa Imam Sha'bi yana yawan cewa la adri, la adri, la adri, ban sani ba, ban sani ba, la adri nisful ilm. Haka Sha'bi yake faɗa, la adri nisful ilm. Haka kuma Malik ma yake faɗa, Allah masa rahama. Wani mawaki na cewa man kana yahwi ko man kana yahwa an yura mutasaddiran wa yakrahu la adri usibat maqatilu. Wanda yake burin yahwa, yana fatan, yana sha'awar wato ya zamanto shi yayi fice a harkar ilimi a san da shi, kuma shi baya son la adri, bai so a tambaye shi ya ce la adri, baya so, usibat maqatilu, to an samu makasarsa, an gama kashe shi, kamar an kashe shi ne, an gama da shi. Wa man kana yahwa an yura mutasaddira, baya wato yana so a gan shi shine a gaba, mutasaddir, yana tashi ya fito, wa yakrahu la adri usibat maqatilu. Kun fahimci wannan? An tambayi Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala akan matsaloli na ilimi, duk sai ta ce la adri, la adri, ban sani, ban sani ba. Haka Imam Malik shi ma an tambaye shi akan matsaloli da yawa, an ce matsalolin sun kai 80 da wani abu, shi ma ya ta cewa la adri, la adri. Abin da ya amsa guda 30 da wani abu ya amsa, sauran la adri ya jefa musu. An tambayi Imamu Shafi'i, shi ma yayi ta ba da amsa da la adri, la adri, la adri, ban sani ba, khalas. To wannan shine jinnatu talibul ilm. To shine sai yake cewa wajen jannatul alimi la adri ko, to sai ya ce me? Wa yahtiku hijabahu al istinkafu minha ko, yawwa, abin da yake keta suturar mutum shine yahtiku hijabahu, abin da yake keta suturar ɗalibin ilimi al-istinkafu minha, ay al-istikbaru minha, jin girman kai, kaga kai ba za a tambaye ka ce la adri ba. Wa amma alladhina istankafu, me istankafu? Istankafu istakbaru, istankafu istakbaru. Wa qawluhu yuqalu wa alayhi fa in kana nisfu al-ilm la adri, ai rabin ilimi ma shine mai la adri. Fa nisfu al-jahl yuqalu wa adunnu, rabin jahilci kuma a tambaye ka ce ina zaton. Nisful ilmu la adri wa nisful jahli fa azunnu, baka sani ba nan kuma ka ce ina zaton, kirdado kenan. Kamar wani malami ne da ya saba kullum ana masa tambaya, kullum ana tambaya, in ya kawo sai ce fi khilaf, Akwai sabanin malamai. Ko me fa aka tambaye ce fi khilaf, akwai saɓani. Sai wani ya zo tambaye shi ce Allahu wahid, ya ce fi khilaf. Mana Allah ɗaya ne, an yi saɓani. Abillahi shakkun ya akar makalla, akwai shakka akan lamarin Ubangiji, ya ce fi khilaf. Shi ya gama sai ta mutane ne, duk abin da aka tambaya sai ce akwai sabanin malamai akai. Da suka gano shi, kasan ɗalibai akwai makirci tun a da, suka zubo masa wannan, suka ce to daga nan mun gano fi khilaf ɗinka gurin ta hayaniya ce. Sai yanzu mutum a ce maka wai Allah ɗaya ne, wai ka ce wai an yi saɓani.
Dama yin cikin khilafin baya kawo khilafin ne.
A ina, ai kawai fi khilaf akwai saɓani. To Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.